Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa tamu ta Africa News Hausa. Kafar da ta saba gabatar muku da sahihan shirye-shirye akan batutuwan da suka danganci labarun duniya da kuma al'amuran da ke faruwa yau da kullum a sassan duniya. Kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu ji halin da duniya ke ciki. Magajin birnin New York ya bayyana cewa muddin Firaministan Isra'ila ya shigo Amurka, za su kama shi. Iran ta bayyana cewa za ta farmaki dukkanin wasu kadarori da guraren more rayuwa na Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Haka Amurka ta bayyana alhininta na mutuwar sojojinta huɗu a wasu hare-hare da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai a ƙasar Kuwait, wanda ya yi sanadiyyar mutuwarsu. Yanzu kuma ga cikakkun labarun duniyar. Magajin birnin New York ya bayyana cewa har yanzu ofishinsa na da sha'awar kama Firaministan Isra'ila domin miƙa shi Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya (ICC), wadda take da mazauni a Hague, domin fuskantar hukuncin aikata laifin yaƙi a yankin Zirin Gaza na ƙasar Falasɗinu da Isra'ila ta mamaye. Jim kaɗan bayan da ya rage kwanaki kaɗan a fara gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ya bayyana cewa matuƙar Firaministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shigo Amurka, za su kama shi domin miƙa sa hannun Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta ICC. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana Canada a matsayin ƙasar da ta yi sanadiyyar shigowar gurɓataccen hayaƙin gobarar dajin da ya tashi a ƙasar, inda ya bayyana cewa Amurka za ta lafta harajin da Canada ba ta taɓa ganin irin shi ba, domin ramuwa a kan yadda ta yi ƙoƙari ta bar hayaƙi mai gurɓata muhalli ya shigo cikin Amurka. Tuni dai mahukuntan Canada suka bayyana cewa wannan mataki da Amurka ke shirin ɗauka ya saɓa da dokokin ƙasa da ƙasa, inda suka ƙara da cewa ita gobara tana iya shafar kowace ƙasa kuma babu wanda ya wuce ita ma ta faɗa masa. Wani rahoto da wata jaridar Saudi Arabia ta wallafa ta bayyana cewa sabon jagoran addinin ƙasar Iran, Mojtaba Ali Khamenei, ba ya cikin ƙasar. A wani rahoto da suka bayyana a kafar watsa labaran ƙasar ta Saudiyya, sun bayyana cewa Isra'ila na neman jagoran addinin ruwa a jallo domin halaka shi. Sun ƙara da cewa sun miƙa bayanai ga mahukuntan Isra'ila domin binciken inda jagoran kare juyin juya halin Musulunci na Iran ɗin, Mojtaba Ali Khamenei, ke inda yake a ɓoye. Har yanzu dai mahukuntan Iran da Majalisar Dokokin ƙasar da shugaban Majalisar Dokokin ƙasar Mohammad Ghalibaf ba su fitar da wata sanarwa ba wadda take da alaƙa da iƙirarin kafar watsa labaran ta Saudi Arabia. Dakarun kare juyin juya halin Musulunci na Iran sun farmaki sansanonin sojin Amurka da ke Kuwait, wanda ya sanadiyyar mutuwar aƙalla jami'an sojin na Amurka huɗu. Shugaba Trump dai ya bayyana alhininsa dangane da kisan nasu, inda ya bayyana cewa Amurka za ta yi duk mai yiwuwa domin ɗaukar fansar kashe sojojin nata. Tuni dai Iran na ci gaba dai da harba manyan rokoki zuwa ƙasashen da ke yankin Gabas ta Tsakiya don mayar da martani ga hare-haren da Amurka da ƙawayenta ke kai musu. Rundunar Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran ta yi gargaɗi ga Amurka, inda ta bayyana cewa matuƙar Amurka ta ci gaba da farmakar Jamhuriyar Musuluncin ta Iran, ƙasar ba za ta yi wata-wata ba, ita ma za ta mai da martani a kan dukkanin wani hari da aka kai musu. Idan ba a manta ba, a ranar 28 ga watan Mayu ne Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da jerin hare-hare a kan Iran, wanda suka kirawo kakkaɓe daular Inda suka yi wa hare-haren laƙabi da kawo ƙarshen gwamnatin juyin juya halin Musulunci ta Iran, inda a wancan lokaci hare-haren na Amurka ya faɗa gidan jagoran kare juyin juya halin Musulunci na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, da wanda ya rasa rayuwarsa da wasu iyalansa har da jikarsa. Ƙarshen labarin duniyar kenan. Yanzu kuma sai shirye-shiryenmu. Magajin birnin New York, Zohran Mamdani, ya bayyana cewa matuƙar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shigo Amurka don gudanar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya, za su kama sa domin miƙa shi Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya, wato ICC, domin ci gaba da sauraron ƙarar da ake wa Firaministan na shelanta yaƙi a kan 'yan Falasɗinu. Wannan mataki dai ya haifar da cece-kuce a cikin Amurka, inda wasu 'yan jam'iyyar Republican da na Democrat suka bayyana cewa dole ne a kama Firaministan na Isra'ila domin fuskantar shari'a a kan kisan kiyashin da ya aikata a yankin Zirin Gaza. Aƙalla dai an kashe kimanin mutum 80,000 da wani abu a hare-haren na Isra'ila a yankin na Falasɗinu, wanda an kashe yara da mata da kuma jarirai. Matakin da wasu masana daga sassan duniya suka bayyana cewa kisan na hare-haren da Isra'ila take kai wa 'yan Falasɗinu ya saɓa da dokokin ƙasa da ƙasa, wanda suka yi masa iƙirarin da cewa ana ganin wasu masu hannu da shuni na kisan kiyashi a yankin Zirin Gaza, amma duniya ta yi shiru ba ta mayar da martani a kan wannan ba. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa dole ne Isra'ila ta mutunta rayukan al'ummar Falasɗinu da kuma ba su 'yanci da kuma daina kai musu hare-hare. Su dai mahukuntan Isra'ila sun kafa hujja da cewa suna ƙoƙarin kare ƙasarsu ne daga abin da suka kirawo 'yan ta'adda. Har a baya shi Firaministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi iƙirarin cewa sai ya ƙarar da 'yan Hamas. To, masu dai fashin baƙi sun bayyana cewa su waye 'yan Hamas? Su waye 'yan Hamas? 'Yan Falasɗinu ne. Kuma wani mutum guda ɗaya wanda aka yi masa laƙabi da Volume ba shi da ikon da zai ce zai kashe ko ya ƙarar da wata alƙarya guda a lokaci ɗaya. Don haka za a ci gaba da kwan gaba kwan baya dangane da shi matakin Firaministan na ƙoƙarinsa na shafe wasu al'ummu da ke yankin na Gabas ta Tsakiya. Za kuma mu tsallaka ƙasar Iran. Mahukuntan Iran sun yi gargaɗi ga Amurka da ƙasashen yankin Gulf a kan hare-haren da Amurka ke kaiwa cikin Iran. Yaƙi dai ya sake ɓallewa tsakanin Amurka da Iran bayan da Amurka ta kai munanan hare-hare yankuna daban-daban na cikin ƙasar ta Iran, wanda ita Jamhuriyar Musulunci ta bayyana cewa ba za ta lamunci dukkanin wani hari da Amurka ko Isra'ila da ƙawayensu za su kai musu ba. Matakin dai ya haifar da hauhawar farashin kayan masarufi da hauhawar farashin ɗanyen mai a duniya, wanda masana ke ganin muddin aka ci gaba da wannan yaƙi, duniya za ta fuskanci bala'in da bata taɓa gani ba ta fuskar tattalin arziki da kuma al'amura na yau da kullum. Domin Iran tana da maƙogwaro, ko in ce tana da wani maƙogwaro wanda za ta iya daƙile harkokin kasuwanci a duniya, musamman ma a wannan mashigar ta ruwa wadda ake mata iƙirari da Hormuz. Wannan mashiga ta ruwa tana fitar da kaso 25 na dukkanin abin da ake amfani da shi a duniya. Kun ga kuwa idan Iran ta ci gaba da toshe wannan mashiga, za a iya fuskantar wasu ƙalubale kala-kala a sassa daban-daban na duniya, Wanda masana ke ganin dole ne Amurka da Iran su koma kan teburin sulhu domin ganin sun kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da ake fama da shi a yankin Gabas ta Tsakiya. Daman yankin Gabas ta Tsakiya ya kasance cikin zaman ɗarɗar, saboda masana sun bayyana cewa yankin yana a ƙarƙashin wani ambition na Isra'ila wanda take so ta kafa Greater Israel ɗin nan, kuma dole ne Amurka ta tallafa mata saboda ita ce uwar ɗakinta. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun nagartattun shirye-shirye a wannan kafa tamu mai albarka.